Jam'iyyar APC ta yi murna da hukuncin da Babbar Kotun Tarayya ta yanke a ranar Litinin na tabbatar da Matawalle a matsayin gwamnan jihar Zamfara. Tsohon gwamnan jihar Borno, Sanata Ali Modu Sheriff, ya yaba wa Gwamna Matawalle kan yaƙi da 'yan ta'adda a jihar Zamfara. Kwamitin kula da asusun gwamnati na Majalisar Wakilai ya baiwa ministoci huɗu da sakatarorinsu wa'adin kwanaki 7 da su gurfanar da kansu a gabansa. A labarun kasuwanci da masana'antu, ƙungiyar dillalan man fetur mai zaman kanta ta Najeriya ta nemi afuwa kan sayar da gurɓataccen mai ga jama'a. A labarun ƙasashen ƙetare, gwamnatin tarayya za ta iya kashe kusan kashi 92.6 na kuɗaɗen shigarta wajen biyan basussuka a bana. A labarun wasanni kuwa, wasu tsofaffin 'yan wasan duniya sun bayyana jin daɗinsu kan matakin da hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ta ɗauka. Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a filin labarun duniya na SVTV sashen Hausa, wanda ni Nazifi Abubakar Zaki zan karanto maku. Jam'iyyar APC ta yaba da hukuncin da Babbar Kotun Tarayya ta yanke a ranar Litinin da ta gabata na tabbatar da Alhaji Bello Muhammad Matawalle a matsayin gwamnan jihar Zamfara. Babbar Kotun Tarayya da ke Gusau ta yi watsi da ƙarar da ke ƙalubalantar Gwamna Bello Muhammad Matawalle na jihar Zamfara kan sauya sheƙa daga jam'iyyar PDP zuwa APC. Ta ce shari'ar ba ta da wani inganci. A cikin wani rahoton kwamitin tsare-tsare na jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin Sanata John James ya sanyawa hannu, kotun ta ce babu wani tanadi da kundin tsarin mulki na 1999 da ya ce gwamna zai rasa kujerarsa a duk lokacin da ya canza sheƙa zuwa wata jam'iyya banda jam'iyyar siyasar da aka zaɓe shi. Haka kuma ya bayyana cewa Gwamna Bello Muhammad Matawalle yana da 'yancin yin taro da yin tarayya dangane da 'yancin da aka ba shi a ƙarƙashin sashe na 40 na kundin tsarin mulki na 1999. Ta ƙara da cewa gwamnan zai iya sauya sheƙa zuwa kowace jam'iyya da yake so, kuma har yanzu ya ci gaba da riƙe kujerarsa a matsayin gwamnan jihar Zamfara. Tsohon gwamnan jihar Borno, Sanata Ali Modu Sheriff, ya yaba wa ƙoƙarin Gwamna Bello Muhammad Matawalle na yaƙi da 'yan fashi da makami da sauran masu mummunan laifuka a jihar. A ranar Talatar da ta gabata ne Sanata Ali Modu Sheriff ya kai wa Gwamna Bello Muhammad Matawalle ziyara a gidan gwamnatin da ke Gusau domin jajantawa gwamnati da al'ummar jihar Zamfara kan asarar rayuka da dukiyoyi akan ayyukan 'yan bindiga. Sanata ya yaba wa Gwamna Bello Matawalle kan ayyukan raya ƙasa da aka samu a jihar, inda ya ce gwamnan ya sauya fasalin jihar Zamfara ta hanyar mayar da jihar zuwa matsayi mai kishi a cikin ƙanƙanin lokaci. Ya ƙara da cewa hangen nesa da jajircewar gwamna ne ya haifar da samun nasarar yaƙi da ta'addanci da kuma ɗaukakar al'ummar jihar. Da yake mayar da martani, Gwamna Bello Muhammad Matawalle ya gode wa tsohon gwamnan jihar Borno kuma jigo a jam'iyyar APC bisa samun lokacin shigowa jihar Zamfara domin jajantawa jama'a da kuma gwamnati. Rundunar 'Yan Sandar Jihar Zamfara ta ce ta kammala bincike a kan wasu mutane biyar da ake zargi da laifin cin naman mutane da aka gurfanar a gaban Babban Kotun Majistare da ke Gusau. Jami'in 'yan sanda mai shigar da ƙara, SP Jafar Muhammad ne ya bayyana haka ga alƙalin kotun Sa'ad Garba Gurbin Ɓore a gaban kotun domin ci gaba da sauraren ƙarar. SP Jafar ya bayyana cewa Babbar Kotun Majistare ba ta da hurumin shari'ar, don haka hukumar 'yan sanda sun miƙa sakamakon bincikensu ga shugaban mai sauraron ƙarar domin mayar da shari'ar zuwa kotun da ke da hurumin hukunta masu laifin. Da yake mayar da martani, alƙalin kotun Sa'adu Gurbin Ɓore ya ce kotu ba ta da hurumin sauraron ƙarar, amma za ta iya sauraron sahihancin ƙarar, ta tasa ƙeyar waɗanda ake tuhuma tare da miƙa ƙarar zuwa kotun da ke da hurumin shari'ar. Alƙalin ya ɗage zaman zuwa ranar 15 ga watan Maris shekarar 2022 don ci gaba da sauraron ƙarar, sannan ya tura babban daga cikinsu a gidan gyara hali da kuma ƙarami zuwa gidan gyara halin yara. Shahararren ɗan kasuwa a jihar Zamfara, Alhaji Tukur Muhammad Mai Bulo, ya rasu yana da shekaru 72 a duniya a sakamakon doguwar jinya da ya yi a Gusau, babban birnin jihar. An kuma binne marigayi Tukur Muhammad Mai Bulo a gidansa da ke Gusau kamar yadda ya bar wasiya a lokacin da yake raye. Alhaji Tukur Mai Bulo ya rasu a safiyar ranar Talata, ya bar mata uku da 'ya'ya 25, maza 10, mata 15 da kuma jikoki da dama. Marigayi Tukur Mai Bulo ƙane ne ga Janar Ali Muhammad Gusau mai ritaya, kuma babban ɗan kasuwa ne mai taimakon jama'a wanda ya mallaki wasu manyan wuraren kasuwanci a jihar Zamfara waɗanda suka haɗa da Polo Shopping Complex da Bebeji Plaza da Abdullahi Plaza da kuma Magizawa Plaza. Sheikh Sirajo Muhammad Rabi'a ne ya jagoranci sallar jana'izar, wanda ya samu halartar mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Barista Mahadi Ali Gusau, da Kanal Bala Mande ritaya, shugaban ƙungiyar jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, da 'yan siyasa da 'yan kasuwa da shugabannin gargajiya da na addinin Musulunci. Da fatar Allah ya ji ƙanshi ya gafarta masa, mun kuma idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. A ranar Talatar da ta gabata ne Kwamitin Kula da Asusun Gwamnati na Majalisar Wakilai ya baiwa ministoci huɗu da manyan sakatarorinsu da kuma shugabannin ma'aikatun kuɗi na saye da sayarwa wa'adin kwanaki 7 da su gurfana a gabanta, ko kuma a gabatar da dokokin da suka dace a kansu. Ministocin da abin ya shafa sun haɗa da Ministan Cikin Gida, Rauf Aregbesola, da Ministan Sadarwa, Ali Pantami, da Ministan Lafiya, Farfesa Osagie Ehanire, da Ministan Muhalli, Sharon Ikeazor, da kuma Ministan Gidaje, Babatunde Fashola. Shugaban kwamitin Oluwole Oke ne ya bayar da wannan sanarwar a zaman binciken da aka gudanar a ranar Talatar da ta gabata kan zargin ƙin amsa tambayoyi da ministoci da jami'an ma'aikatun suka yi na amsa tambayoyin tantancewa da ofishin Babban Mai Binciken Kuɗi na Tarayyar ya fitar. Shugaban kwamitin ya buƙaci magatakardar kwamitin da ya gaggauta aika sanarwar ga ma'aikatun da abin ya shafa, sannan a miƙa shi a hukunce ga Sakataren Gwamnatin Tarayya, Boss Mustapha, da Ministan Shari'a kuma Babban Lauyan Tarayya, Abubakar Malami, da Shugaban Ma'aikatan Fadar Shugaban Ƙasa, Ibrahim Gambari. Babban Alƙalin Alƙalan Najeriya, Mai Shari'a Ibrahim Tanko Muhammad, ya caccaki Ministan Shari'a kuma Babban Lauyan Gwamnatin Tarayya, Abubakar Malami, kan kalaman da suka shafi ba da adalci da kuma kashe kuɗaɗe. Alƙalin alƙalan ya mayar da martanin ne a wata sanarwar da ya fitar ga manema labarai a ranar 8 ga watan Fabrairun shekarar 2022 ta hannun babban mai ba da shawara ta fannin yaɗa labarai, Yusuf Isa, a Abuja. A cewar Justice Muhammad Tanko, ministan na cewa an ɗora wa ɓangaren shari'a alhakin tsaikon shari'a da ke yanke hukunci kan laifukan cin hanci da rashawa da suka haɗa da waɗanda suka fallasa a siyasance a matsayin ɓangare ɗaya.
Ƙungiyar ta AGF dai a lokacin da take bayyana dalilan rashin samun kuɗaɗen da take ba ɓangaren shari'a, gwamnatin tarayya ta ce, 'yan makonnin da suka gabata a wajen taron ƙungiyar Lauyoyin Najeriya mai shari'a a shekarar 2022 a Abuja, ta zargi ɓangaren shari'a da rashin gaskiya wajen kashe kasafin kuɗin da aka ware mata a kowace shekara. Sai dai a cikin sanarwar ta CJN ta lura da cewa ɓangaren shari'a ya kaucewa shiga cikin batutuwa a duk tsawon lokaci saboda yana jiran lokacin da ya dace don gano gaskiyar lamarin. Majalisar Dattijai ta amince da kafa sababbin cibiyoyi shida na makarantar koyar da aikin lauya ta Najeriya a ɓangarori shida na ƙasar nan. Amincewar ƙarin makarantun na shari'a ya biyo bayan la'akari da Sanata Opeyemi Bamidele na jam'iyyar APC a Majalisar Dattijai ta Tsakiya a kan Shari'ar 'Yancin ɗan Adam da Al'amuran Shari'a kan dokar gyara na shekarar 2021. Majalisar Dattawa ta amince da harabar Makarantar Koyon Aikin Lauya ta Jos da ke Jihar Filato da kuma Makarantar Koyon Aikin Lauya ta Kabba da ke Jihar Kogi a shiyyar Arewa ta Tsakiya. Majalisar ta kuma amince da harabar Makarantar Koyon Aikin Lauya ta Yola da ke Jihar Adamawa da kuma Makarantar Koyon Aikin Lauya ta Maiduguri da ke Jihar Borno domin yi wa shiyyar Arewa maso gabas hidima. A yankin Arewa maso yamma, Majalisar Dattawa ta amince da harabar Makarantar Koyon Aikin Lauya ta Kano da ke Jihar Kano da kuma Makarantar Koyon Lauya ta Argungu a Jihar Kebbi. A yankin Kudu maso gabas, majalisar ta amince da harabar Makarantar Lauya ta Enugu da Makarantar Lauya ta Okeji a Jihar Anambra. Haka kuma Majalisar Dattawan ta amince da harabar Makarantar Koyon Shari'a ta Yenagoa da Makarantar Shari'a ta Jihar Bayelsa da Jihar Ribas da kuma Makarantar Orungo Law Campus a Jihar Delta ta shiyyar Kudu. A yankin Kudu maso yamma, majalisar ta amince da harabar Makarantar Koyon Aikin Lauya ta Legas da ke Jihar Legas da kuma harabar Makarantar Lauya ta Ilawe ta Jihar Ekiti da kuma harabar Makarantar Lauya ta Bwari da ke Abuja ta ci gaba da zama babban birnin tarayya. Sababbin makarantun da aka amince da su baya ga guda bakwai da ake da su sun kawo adadin makarantun shari'a a ƙasar zuwa 13 bayan babban birnin tarayya. Shugaban Hukumar Kwastam Kanal Hamid Ibrahim Ali Ritaya ya amince da tura kwantirololi 37 zuwa sassa daban-daban a ma'aikatun hukumomi a faɗin ƙasar nan. Mataimakin Shugaban Hukumar Kwastam na ƙasa DCT Bomedi ya bayyana haka ne a wata sanarwa da ya rabawa manema labarai a ranar Talata. A cewar Bomedi, Kanar Ali Ritaya ya buƙaci sababbin kwantirola da aka naɗa da su tabbatar da amincewar da Hukumar Kwastam ta Najeriya ta yi musu na shekaru da kuma horar da su kan harkokin kasuwanci da aiki da fasaƙwauri kan sabon aiki da aka tura su. Ya ƙara da cewa daga cikin waɗanda aka tura akwai Kwantirola AAS Oleyede da SB Bomedi da Joseph Osebe. Sauran su ne Kwantirola BA Ajeyebo da Daffa Williams da MA Umar da kuma CK Uche da LMT Tektu da AA Umar da kuma M Ɗansakwa da AC Aleyogu da kuma DK Ilesanmi da dai sauransu. Mr. Bomedi ya ce, Kwantirola Janar ya sake nanata buƙatun dukkan masu kula da yanki da shugabannin sassa da su ɗauki cikakkiyar kulawar al'umma ta hanyar tabbatar da cikakken bin ƙa'idojin kasafin kuɗi na yau da kullum Tare da yin amfani da ingantaccen sarrafa bayanai don inganta kasuwanci da tattara kuɗaɗen shiga. Ya kuma bayyana cewa tura kwantarola na ɗaukar matakin gaggawa. Yanzu kuma sai labarun kasuwanci da masana'antu.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Ƙungiyar dillalan man fetur mai zaman kanta ta Najeriya ta nemi afuwar jama'a kan sayar masu da gurɓataccen man fetur da mambobinta suka yi a faɗin ƙasar. Shugaban ƙungiyar IPMAN reshen jihar Kano, Alhaji Bashir Ɗanmallam, ya bayar da hanƙurin ne a wata sanarwar da ya fitar a ranar Talata. Kamfanin Dillancin Labarai na Najeriya ya ruwaito cewa gwamnatin tarayya ta hannun Hukumar Kula da Harkokin Man Fetur ta Najeriya a ranar Talata ta ce an gano gurɓataccen man fetur mai ɗauke da sinadarin methanol fiye da yadda Najeriya take so. Gwamnati ta ce an gano mai kawo kayayyakin kuma za a sanya takunkumin da ya dace. Alhaji Bashir Ɗanmallam ya ce ƙungiyar ta ga ya zama dole ta nemi gafarar jama'a bayan ta gano cewa man fetur da 'ya'yanta suka sayar daga Legas da Warri da sauran wurare an lalata su ba tare da saninsu ba. Sai dai ya zargi jami'an gwamnatin da ke aiki da dukkan gwaje-gwaje da rashin sanar da mambobinsu kan gurɓatattun kayan. A cewarsa, jami'an da ke aiki da dukkan gwaje-gwaje na da hurumin gano gurɓatattun kayayyaki tare da sanar da mambobin don kada su sayi kayan su sayarwa jama'a. A labarun ƙasashen ƙetare kuwa,
Audio Jungle. Audio Jungle.
Asusun Ba da Lamuni na Duniya ya ce gwamnatin tarayya za ta iya kashe kusan kashi 92.6 na kuɗaɗen shigarta wajen biyan basussuka a bana. Wannan yana ƙunshe ne a cikin shekarar 2021 wanda aka saki a ranar Talata. Haka kuma an ƙiyasta biyan bashin bara zuwa rabon kuɗaɗen shiga da kashi 92 da kashi 85.5 cikin ɗari. Bashin na shekarar 2020 da ke ba da rarrabuwar ƙayyade yawan kuɗaɗen shiga ya yi sama da hasashen kashi 90 a cikin ɗari. Ya zuwa ƙarshen watan Satumban shekarar 2021, biyan bashin da ya kai kashi 76 a cikin ɗari na kuɗaɗen shiga, wanda hakan ke nuna cewa kashi 76 cikin ɗari na duk naira ɗaya da gwamnati ta samu ana kashe su ne a wajen biyan bashin kuɗin ruwa. Sabuwar sanarwar ta ƙiyasta basussukan da aka bi don haɗakar kuɗaɗen shiga na shekarar 2021 da shekarar 2022 a kashi 29 da kashi 32.8. Hakan yana tsara bashin jama'a zai haɓaka da kashi 117.8 a kowace shekara a shekara ta 2022, kamar yadda hauhawar farashin kaya zai haɓaka a matsakaicin adadi na 14.3 bisa ɗari. Adadin hauhawar farashin kayayyaki ya rufe a bara a kashi 15.63 cikin ɗari. Asusun na sa ran kuɗaɗen shiga da tallafi da ƙasar ke samu a cikin shekara za su kai kashi 7 a cikin ɗari na jimillar abin da aka fitar. An ƙiyasta adadin bara a kashi 7.4, wanda ya zarce kashi 6.3 da aka samu a shekarar 2020.
A labarun wasanni kuwa, wasu tsofaffin 'yan wasan duniya sun bayyana jin daɗinsu kan matakin da Hukumar Ƙwallon Ƙafa ta Najeriya ta ɗauka na riƙe Austin Eganu a matsayin kocin riƙon ƙwarya na Super Eagles, yayin da kuma ya kawo Emmanuel a matsayin mataimakinsa na farko. A wata sanarwa da hukumar ta NFF ta fitar, ta sanar da sake fasalin ma'aikata, inda Eganu ya riƙe matsayin mai ba da shawara kan fasaha da kuma tsohon kocin Filayin Eganu Amunike a matsayin mataimaki na gaggawa ga Eganu. Wasu tsofaffin 'yan wasan duniya sun bayyana jin daɗinsu kan matakin da Hukumar Ƙwallon Ƙafar ta Najeriya ta ɗauka. Sai dai sanarwar ta kawo ƙarshen cece-kuce kan makomar kocin Eagles bayan da shugaban NFF Amaju Pinnick ya bayyana cewa hukumar ta tattauna da ƙasar Portugal domin ya karɓi aikin, bayan korar John a watan Disamban da ya gabata. Duka-duka ƙarshen labarun duniyar kenan na wannan lokacin, sai dai kafin na tattara kayana na sallama da ku, ga bitar muhimman kanun labarun da kuka riga kuka saurara. Jam'iyyar APC ta yi murna da hukuncin da Babbar Kotun Tarayya ta yanke a ranar Litinin na tabbatar da Matawalle a matsayin gwamnan jihar Zamfara. Tsohon gwamnan jihar Borno, Sanata Ali Modu Sheriff, ya yaba wa Gwamna Matawalle kan yaƙi da 'yan ta'adda a jihar Zamfara. Kwamitin kula da asusun gwamnati na Majalisar Wakilai ya baiwa ministoci huɗu da sakatarorinsu wa'adin kwanaki 7 da su gurfanar da kansu a gabansa. A labarun kasuwanci da masana'antu, ƙungiyar dillalan man fetur mai zaman kanta ta Najeriya ta nemi afuwa kan sayar da gurɓataccen mai ga jama'a. A labarun ƙasashen ƙetare, gwamnatin tarayya za ta iya kashe kusan kashi 92.6 na kuɗaɗen shigarta wajen biyan basussuka a bana. A labarun wasanni kuwa, wasu tsofaffin 'yan wasan duniya sun bayyana jin daɗinsu kan matakin da Hukumar Ƙwallon Ƙafa ta Najeriya ta ɗauka. A madadin kowa da kowa, musamman shugabannin sashen yaɗa labarai da al'amuran yau da kullum na SVTV Talabishin, sai ni Nazifi Abubakar Zaki, na bar ku lafiya.